Shi wannan shirin makasudin yin sa dan tallafin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya je ga mutanen da bai san su ba, ba su san shi ba, sai dai su ji shi a suna. Shi ya ce so yake yi arzikinsa ba wai iya mutanen da suka san shi ne za su ci arzikinsa ba. Mafi alkhairin mutane shine wanda mutane za su amfana da abin da Allah ya bashi, ba mutane su cutu da abin da Allah ya bashi ba. Shine makasudin yin kacici kacici.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo ne in haƙurƙurtar da al'ummar jihar Kano baki ɗaya da akan wannan shiri da muke yi na kacici kacicin magidanta, domin muna yin sa ne 44 local government, kamar yadda shi Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya bamu umarni cewa yana so ya taimaka wa jama'ar jihar Kano, birni da ƙauye gaba ɗaya kwata wannan local government 44. Yana so ya tallafa wa jama'a domin ya rage musu raɗaɗi. To shine na zo in ba su haƙuri dangane da wannan shiri namu da ya tsaya bayan sallah, tunda dama mun yi na azumi kuma muka zo muka yi goron sallah. To daga bayan sallan da muke so shirin ya ɗora, domin ma abin da yake cewa da mu, wannan shirin zai zo ya fi ƙarfin kacici kacici, domin shirin da yawa al'ummar jihar Kano ba ƙarami ba ne. Yana so ya tallafa musu, ya taimaki al'umma. Dama wannan shine shi burinsa, ba wai magana ce ta siyasa ba. Shi ra'ayinsa akan jama'a da taimako ya wuce siyasa. Kuma akwai lokacin da yake gaya mana cewa siyasar ma za ta zo, shi ba lalle ne ya tsaya ba, burinsa dai kawai ya tallafi talaka. To saboda haka wannan shiri da aka samu tsaikonsa, domin shi shugaban shirin Alhaji Honorable Dahir Mai Huddadu, kamar yadda koyaushe gidansa tun daga safe har dare al'ummar jihar Kano ne suke zuwa loko da saƙo, birni da ƙauye, suna tuntuɓa yaushe ne wannan shiri. Haka zalika ni ma alƙaliyar alƙalai, tun daga safiya har dare sai in dawo in tarar da mutane a layin gidana sun fi mutum 50, 60, waɗanda ma basu sani ba suna zaton ko wata rigima ce ko tashin hankali, duba da yanayi yadda ƙasa take ciki. Za a rinka ganin mata da maza ana tinja-tinja ko ana guje-guje. Idan an ganni na dawo, so ake a tambaye ni yaya makomar shiri take da muke tallafawa mutane, muke ba su kayan abinci, duba da raɗaɗi da ake fama da shi a yanzu na wannan lokaci. To nakan gaya wa mutane su yi haƙuri, mu mutane ne masu ɗa'a da biyayya ga hukuma da kuma gwamnati gabaki ɗaya. Shi wannan shiri namu makasudin tsayawarsa, umarni aka bamu daga kotu cewa mu tsaya mu dakata da wannan shiri har sai kotu ta bamu dama, ta tuntuɓe mu da kanta, ta gaya mana ga ranar da za mu zo mu ɗora akan wannan shiri da muke yi. To wannan abu da muke fama da shi na tururuwar al'umma na son a taimake su, musamman abinci. Don wannan magana ta abinci a jihar Kano ita ce ba jihar Kano ba ma, Najeriya gabaki ɗaya. Shugabanni maganar abinci suke yi, sarakuna maganar abinci suke yi, talakawa maganar abinci suke, malamai maganar abinci suke, limamai maganar abinci suke, mata maganar abinci, manya maganar abinci, yara maganar abinci, 'yan makaranta maganar abinci. To wallahi ina gaya maka ɗan jarida, mutane dai a yanzu su ne suka matsanta, suka dame mu da zarya. Kuma saboda security dole ne fa mu fito mu ba mutane haƙuri a gidan rediyo kowa ya ji. Dole mu haƙurƙurtar da mutane, domin bai kamata a ce kana zaune a unguwa kullum ai ta ganin mutane maza da mata, yara da manya su ne maka zurubtu a gidanka ba. Dole ne mutane su ma za su rinka tsorata, domin yanzu duk inda aka ga taron mutane, mutane suna yin ɗarɗar. To wannan shine makasudin zuwa na in gaya mutanen jihar Kano cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wannan shiri da muke yi na bayar da kayan abinci, shinkafa, taliya, makaroni, mai, magi, atamfa, kuɗi, yana nan a jibge. Ba wai ya daina ba ne, bai kuma fasa ba, shiri ma sai abin da ya ci gaba. Da wannan spelling competition da ake yi na 'yan makaranta, bayar da kekuna, bayar da jakunkuna, bayar da kuɗin makaranta da sauransu, wallahi shirinsa yana nan a jibge, domin kullum abin da yake gaya mana, wannan shirin ya wuce kacici kacici. To duk abin da ka ji Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ce maka kaza ya wuce kaza, to wallahi kai da kanka ka ji tsoron abin.
Dama zuwa yanzu babu wata hanya da kuke bi wurin tallafawa su al'umma face ta iya wannan shirin kenan?
A'a, ba ta iya wannan shirin muke tallafa ba. Shi wannan shirin makasudin yin sa dan tallafin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya je ga mutanen da bai san su ba.
Ba su san shi ba, sai dai su ji shi a suna. Shi ya ce so yake yi arzikinsa ba wai iya mutanen da suka san shi ne za su ci arzikinsa ba, ba kuma iya mutanen da Binta Zaura ta sani su za su ci arziki ba, ba iya mutanen da Alhaji Tahir Ahmad Mai Hudadi ya sani ne za su ci arziki ba, ba iya mutanen da Alhaji Sani Baban Kowa ya sani ko Aminu Bildoza ko Baba Yawala ko wance ko wane ko wane, a'a, ba haka yake nufi ba. Shi abin da yake so, tunda Allah ya bashi arziki, ya sha gaya mana cewa idan Allah ya baka arziki ba kai kaɗai ya bawa ba, ya bawa danginka, ya bawa ‘'ya'yanka, ya bawa ‘'yan uwanka, ya bawa maƙotanka, ya bawa aminanka, ya bawa al'ummar duniya baki ɗaya. Mafi alkhairin mutane shine wanda mutane za su amfana da abin da Allah ya bashi, ba mutane su cutu da abin da Allah ya bashi ba. Shine makasudin yin kacici kacici. Kaga wannan shiri bugo mana waya ake yi daga kowace local government, daga kowane ƙauye na jihar Kano gabaki ɗaya. Mu ma ba mu san mutanen ba, su ma ba su san mu ba. Duk waɗanda muke ba kayan abinci, in mun haɗu da su a hanya ba mu san su wane ne ba. Amma yanzu misali ni idan ka ɗauke ni, ni ai director special duties ce ta AA Zaura Campaign Organization, kuma ni woman director ce ni, kuma ni nake wakiltar mata Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. A yau ɗin nan ma ina gaya maka na ba wa mutane tallafi aƙalla mutum biyar. Aƙalla mutum biyar. Akwai macen da ta zo tana kuka, tana so za a zagaye mata katangar gidanta, ban ɗakinta ya faɗi. Na ba ta tallafi, tana zaune, in dai za ta ji wannan shirin ta sani. Akwai mutumin da na ba wa tallafi, shi ma matarsa ce suka yi haɗari, ta karye gida huɗu, biyu a cinya, biyu a ƙafarta, ƙwaurin ƙafarta. Shi ma yau ya karɓi tallafinsa.
Sanadiyar shi wannan shiri na kacici kacici?
Ba sanadiyar shirin kaci ba, wa yake maka magana kacici kacici? Ai bayan kacici kacici dama akwai ayyuka waɗanda ake yin su daban-daban. Kuma wannan magana da nake maka, ko shi Alhaji Tahir Ahmad Mai Hudadi bai san nayi wannan abun ba yau. Saboda aikin ai division division ne shi fa aikin AA Zaura.
Kacici kacicin ma wani lokaci kukan yi hannu ya san na gida, har daga Kaduna da sauran jihohin gefen gari akan ji sun zo cikin wannan shiri.
Wannan gaskiya ne.
Kuma sun samu wani abu. Anya wannan ba kawai ayya cewa ku ne kuke dan duba taimaka yan uwa da abokan arziki na wancan?
So yake a IAA Zaura Foundation duka Najeriya ne. Idan ka je Lagos zaka zata cewa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ɗan jihar Lagos ne ko ya haɗa jinsi da Yarabawa. Idan ka tafi irin su Imo ko Enugu zaka zata shi Inyamuri ne ko ya haɗa jinsi da Inyamurai. Haka in ka je irin su Rivers, haka in ka da irin su Kaduna nan, su Filato, su waye su waye, zaka zata shi ɗan wannan garin ne. Kullum yana faɗa cewa dan me yasa ba zan zo jiha ta, ƙasa ta in bauta ba? Idan ban bauta wa jiha ta ba, ai zan bauta wa Yarabawa ko in bauta wa Inyamurai. Saboda shi mutum ne mai tausayi, mai jin ƙan talakawa, mutum ne wanda yake so koyaushe a amfana da abubuwansa. Ai ina gaya maka shi aikin AA Zaura wato ka ɗauka kamar albasa ce. Idan ka ɓare ta wani zaka gani, in ka ɓare ta wani zaka gani, in ka ɓare ta wani zaka gani. To haka aikin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura yake a cikin jihar Kano da Najeriya gaba
Amma me yasa ba za ku kalmashe waɗannan ayyuka naku ku sa a gefe har lokacin da za a kaɗa gangar siyasa ku fito yaƙin neman zaɓen a wata jam'iyya kuma a bisa
Ashe ma dan siyasar yake yi kenan. Ai idan ya kalmashe su, wannan shine babban makasudin cewa yana yi ne dama dan a zaɓe shi. Baka ji waƙar tasa ba? Jirgin ɗawainiyar talakawa? Aikin alkhairi yake yi fa, shi ba dan mulki ba. Yi yake yi domin ya taimaki al'umma. Idan ya kalmashe, ashe dama dan takara yake yi. Daga lokacin da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya faɗi zuwa yanzu, ya yi taimakon da ya shige da a ce ma kujerar ya samu ta sanatan, iya abin da za a yi kenan.
Da me za ki karkare wa al'ummar Kano ta Tsakiya da ma jihar Kano baki ɗaya?
Wato abin da nake so in karkare wa al'ummar jihar Kano da ma mutanen Najeriya gaba ɗaya, akwai hira da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya yi bayan ya faɗi zaɓe. Bayan ya faɗi zaɓe, ya yi wannan hira yake cewa ko ka zaɓi AA Zaura ko baka zaɓi AA Zaura ba, wallahi AA Zaura sai ya taimake ka. Ka san hikimar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a wannan magana da ya yi? Hikimarsa ita ce, mutumin nan yana yin gyaran tituna, yana gyaran bohol bohol, yana bayar da ruwa, ya saka taransifomomi. To ko da tallafinsa direct bai zo wurinka ka zo an ɗauki wani abu an baka ba, to za ka iya haɗuwa da wutar lantarkinsa.
Za ka iya haɗuwa da ruwan shansa, za ka iya hawa titinsa, za ka iya zuwa asibitin da ya kai magani ka sha maganinsa. To kaga tallafinsa ya zo. Kuma idan ma misali muka ɗauka mu cewa wannan abun in dan siyasa yake yin sa, me yasa baya warewa ya ce wannan na jam'iyya ne? Me yasa baya warewa ya ce wannan na 'yan Kano Central ne? Yanzu ka ɗauki iyakacin wannan kacici kacici da muka rinka yi tsawon wata 6. Tsawon wata 6 muna ba da buhunhunan shinkafa da taliya katan-katan da magi da mai da kuɗi da atamfofi. Caye fa a bawa jama'ar jihar Kano gabaki ɗaya. Maimakon iya jama'ar jihar Kano su amfana da wannan kaya, sai da na Kaduna suka amfana, sai da na Jigawa suka amfana, sai da na Bauchi suka amfana, kuma duka ba su muke yi, ba ma hana su. To ka ɗauka ma irin abubuwan da yake yi a masarautar Zazzau har suka naɗa shi a matsayinsa na shugaban matasa ne za a ce, ko sarkin yaƙin matasan Arewa. To shi ma wannan a Zazzau za a je a zaɓe shi? Irin abubuwan da yake yi a Kaduna, shi ma Kadunan zai je ya tsaya a zaɓe shi? Ko kuma irin tallafi da yake miƙawa a Abuja, ai akwai lokacin da muka je muka kai wa headquarter 'yan sanda ta Najeriya wani tallafin abubuwa a nannaɗe a nannaɗe. Na rantse da Allah mu ma 'yan rakiyar wani abun ba mu san shi ba. Saboda abubuwa ne ake sauke su a wasu irin motoci, buhunhuna da wani kwalaye manya-manya katan-katan. To harka ce ta tsaro. Tunda kwa mu ba jami'an tsaro ba ne, ai mu 'yan siyasa ne, bai kamata a ce wai sai an buɗe mana mun ga kaza mun ga kaza ba. Mu dai mun san mun kai wannan kayan. To Abuja zai tafi ya je yayi takara? To saƙo na ga mutanen jihar Kano shine, idan Allah ya kai mu shekara ta 2007, mutane su tsaya su duba mutanen da suka cancanta su zaɓa, kar a rinƙa yin zaɓe na dana sani, kar a rinƙa yin zaɓe na son zuciya, kar a rinƙa yin zaɓe na aƙidar jam'iyya, a rinƙa yin zaɓe na aƙida ta cancanta da aƙida ta dacewa, zaɓe na hankali, zaɓe na takanolajin cikin ƙwaƙwalwa. Wa za ka zaɓa wanda zai taimaka maka, ya taimaka wa al'ummarka, ya taimaka wa ƙasarka, ya taimaka wa garinka? Waye zai kawo maka ci gaba? Waye yake tare da kai yana siyasa baya siyasa? Waye yake mafarkin ya taimake ka yana da muƙami ba shi da muƙami? Wannan abin shi ya kamata talakawa su tsaya su tantance. Da wannan nake wa al'ummar jihar Kano fatan alkhairi, kuma nake ƙara ba su haƙuri, nake haƙurƙurtar da su insha Allahu su taya mu addu'a. In Allah ya yarda su ma mahukunta muna roƙon su da su duba su dawo mana da wannan shiri namu da muke yi na kacici kacici, domin shiri ne da yake taɓa zukata, shiri ne da yake taɓa duk wani mai imani. Mutum ne zai bugo maka waya yana kuka, kai ka san mabuƙaci ne. Wani ma wallahi bai ci buhun shinkafa ba za mu ɗauka mu bashi dan mun san mabuƙaci ne. Wani ma amsar bai amsa ba, ni zan angiza shi, na rinƙa ya ci, in ce sauko ƙasa, isama, je ka tsakiya, dawo gefe, irawa, ilanga, itangaɗi, rera waƙa, i menene. Ai mutum ba ciye ba, daga ji ka san so ake yi a ɗauki kayan a bawa mutum. To da wannan nake yi mana fatan alkhairi, Allah ya yaye mana halin da muka tsinci kanmu a ciki, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Assalamu alaikum.